Dakarun sojojin ƙasar Nijar FDS sun samu gagarumar nasarar hallaka kwamandan 'yan ta'addar Boko Haram mai suna Abu Umaima. Kamar yadda bayanai suka fito daga gidan talabijin na ƙasa ORTN, inda take bayyana ayyukan sojojin ƙasar Nijar na kwana 2 a kowane lokaci, suka fitar da wannan sanarwar dakarun sojojin ƙasar Nijar in sun samu gagarumar nasarar hallaka wani shahararren ɗan ta'addar Boko Haram mai suna Abu Umaima. Abu Umaima dai yana cikin manya-manyan kwamandojin ƙungiyar Boko Haram. An samu wannan gagarumar nasara ne akan wani hari da sojojin ƙasar Nijar 'yan suka kai da jirgin nan mara matuki wanda aka fi sani da drone. Sun kai wannan hari ne a wani sansani da suka samu rahoton cewa wannan tararren ɗan Boko Haram ɗin yana a wannan sansanin. Bayan kai harin ne dakarun sojojin suka tabbatar da cewa sun samu nasarar kashe wannan shahararren ɗan ta'adda wanda yake yawancin kai har-hare a cikin ƙasashenmu na AES. Sojojin sun tabbatar da cewa a cikin wannan harin sun samu nasarar kashe Ibrahim Bakura wanda aka fi sani da Muhammadu Umaima ko kuma kace Abu Umaima. Wannan shahararren ɗan ta'adda na ƙungiyar Boko Haram yana cike da manya-manyan 'yan ƙungiyar Boko Haram, yana amfani da sunaye daban-daban domin ɓadda sawu wajen gudanar da ayyukansu na ta'addanci. Cewar wata sanarwa ta musamman daga rundunar sojin jamhuriyar Nijar wanda ake yadawa a gidan talabijin na ƙasar Nijar wanda aka yada a ranar Alhamishi 15 ga watan Agusta na shekarar 2025. Sanarwar in tana cewa an kashe wannan shahararren ɗan ta'adda ne a ranar 15 ga watan Agusta yayin wani farmakin jirgi da sojojin ƙasar Nijar suka kai a yankin Difa, arewaci maso gabacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan gagarumar nasara da sojojin jamhuriyar Nijar in suka kai, sun saba samun irin waɗannan nasarorin a duk lokacin da suke kai wani gagarumin hari bayan sun samu rahoton inda 'yan ta'addan suke ɓoye a cikin wani sansani ko kuma cikin wasu dajijjika. Harin saman da aka kai wurare uku da jirgin sama, wuri na farko shine Korongol da kuma Ƙauran Nawa da Shalewa. Wayannan wurare guda uku su ne aka kai hari, a nan ne aka samu nasarar kashe ɗaruruwan 'yan ta'adda ciki har da manya-manyan ƙungiyoyin shugabannin ƙungiyar Boko Haram wanda suke jagorantar ta'addancin da ke gudana a cikin yankunanmu na ƙasashen na AES, kama da har da makwabtan ƙasashe wanda suka haɗa da kamar su Najeriya, Benin. Wayannan su ne suke jagorantar duk wani ta'addanci da ke cikin wayannan yankuna. Sojojin jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa an shirya wannan shahararren aikin ne tsawon makonni kuma an gudanar da shi ne bayan samun amincewar manyan hukumomin jamhuriyar Nijar. Ma'ana dai wannan aiki ba a yi shi bane ba sai da aka shirya shi tsawon makonni, daman ana jiran lokaci ne, kuma dakarun sojojin jamhuriyar Nijar suka ba da umarnin cewa a yi gaugawa a aiwatar da wannan aiki kamar yadda aka saba. An gudanar da wannan aiki kuma bayanai sun tabbatar da cewa an samu kyakkyawan nasarar da ake buƙata, tunda yayin wannan aiki an samu nasarar kashe manya-manyan shahararrun ƙungiyar Boko Haram wanda suke gudanar da ayyukansu da ɗaukan mutane domin juya masu ƙwaƙwalwa da cewa idan suka gudanar da wa'annan hare-hare za su yi shahada ne zuwa ga mahaliccinsu. Don haka wannan dakarun ake jinjina musu a ko'ina a cikin faɗin ƙasashenmu na Afirka, kama daga jamhuriyar Nijar, ƙasashenmu na AES, hamma da ƙasar Najeriya. Wasu sun fito suna jinjinawa irin aikin da sojojin jamhuriyar Nijar suke gudanarwa a kowane lokaci. Idan ba za ku manta ba, a jiya ma mun kawo muku cikakken bidiyon inda dakarun sojojin ƙasar Burkina Faso su ma sun gudanar da makamancin irin wannan aikin, inda suka yi nasarar hallaka wasu 'yan ta'adda wanda su ma sun kai musu hari ne da jirgin sama na drone. Kamar za a iya cewa ma waɗannan dakarun sojojin na ƙasashen AES suna gudanar da ayyukansu ne kusan lokaci guda. Makamancin irin wannan gagarumin nasara da aka samu a jamhuriyar Nijar, haka aka same ta a ƙasar Benin kin kuma duka a cikin wannan sati wanda ya gabata. A ƙasar Burkina Faso kin ma dakarun sojojin ƙasar sun yi nasarar kai wani hari a wani sansani na 'yan ta'adda, inda suka yi nasarar tarwatsa 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan sun zo ne da niyyar kawo wani hari a garin Funtori da ke cikin ƙasar Burkina Faso ke, inda 'yan ta'adda an ce sun zo aƙalla 500 bisa motuna. An yi nasarar kora waɗannan 'yan ta'adda, inda a can ma an yi nasarar kashe wani shahararren ɗan ta'adda wanda mai suna Abu Kadir, wanda shi ma yana cikin manya-manyan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A cikin wannan satin da waɗannan sojojin na ƙasashen AES.
IS sun hallaka manya-manyan kwamandojin ƙungiyar Boko Haram da 'yan ta'adda wanda suke gudanar da ayyukansu a cikin waɗannan yankuna namu na ƙasashen IS. Tuni dai manya-manyan dakarun sojojin ƙasashen IS da fararen hula ma na cikin ƙasashen IS suna miƙa jinjinar su ga sojojin ƙasashenmu na IAS, musamman sojojin jamhuriyar Nijar, wajen ganin sun jajirce a kowane lokaci na kawo sauyi da tabbatar da tsaro da kare dukiyoyin al'ummar da suke cikin waɗannan ƙasashe namu na IAS. Kuma za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan gagarumin nasarar da sojojin ƙasar Nijar suka samu a cikin jihar Diffa na kashe wannan shahararren ɗan Boko Haram mai suna Abu Umaima a cikin ƙasar Nijar. Wannan ɗan Boko Haram ɗin dai ya addabi ƙasashe da dama wajen gudanar da ayyukan shi. A duk lokacin da ya gudanar da wani mummunan aiki, zai ƙaura ya koma wata ƙasa. A yanzu dai an samu nasarar kashe wannan ɗan ta'adda ƙarƙashin jagorancin jajirtattun sojojin ƙasar Nijar FDS. FDS ba su da wasa, a kowane lokaci suka samu wani labarin wani ɗan ta'adda, za a samamu wannan ɗan ta'adda ne a kai mashi hari ko ta ƙasa ko ta sama. Wani abin mamaki kuma, a yanzu sojojin ƙasar Nijar ana kammala kai hari da wannan jirgi wanda aka fi sani da drone, kuma za a ba da umarni sojoji su shiga da ƙafa. Duk wani ɗan ta'adda wanda ya samu rauni yana shirin guduwa ko kuma wanda bai yi da mutuwa ba, 'yan ta'adda za su yi da hallaka shi, sojojin za su yi da hallaka wa'annan 'yan ta'adda. Wannan salo dai da sojojin ƙasashen na AES suka ɗauka na hallaka 'yan ta'adda da an kama ba tare da riƙe su ba a kai su ko wani gidan kaso, ana kai hari ne kai tsaye kawai akan wa'annan 'yan ta'adda da niyyar za a hallaka su. Hakan ne kawai zai kawo mana ƙarshen ta'addancin da yake addaba wa'annan ƙasashenmu, wanda manya-manyan ƙasashen Turawa ne suka jajirce suka laƙa ma wa'annan ƙasashen namu na IS wannan ta'addanci. A yanzu kuma wa'annan shugabannin guda uku na ƙasashen IS sun mai da hankali wajen cewa fa sai sun kawo ƙarshen ta'addancin da aka laƙaba ma wa'annan ƙasashen namu na IS. Za ku iya ga mana ra'ayinku a komentar. Sai mun game a wani bidiyo.